Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Sauda ta karanta wasiƙar Z, inda kuma tana faɗa ta sa ƙara don mutane aka yi kanta ana tambayar ta lafiya. Ba su takardar da suka karanta, duk sun shiga tashin hankali. Suna cikin wannan tashin hankalin ne aka bugu aka gaya musu Abba ya faɗi yana asibiti. Inda kuma suka ɗunguma suka tafi asibitin, amma banda Jalal da Jannat. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A asibiti likitoci sun yi nasarar shawo kan matsala Abba, sun sanya mishi oxygen domin taimakawa fitar numfashinsa. Sahabi suka zauna jungun-jungun, kowa da abin da ke damun shi. Tsumi sun karaso suka shiga yi wa juna jaje. Daga haka likita ya umarce su da su fita don kar su tashe shi. Ba musu da suka fita suka zauna a kujeru. Abi ya tambayi Momi me musabbabin faruwar matsalar. Bata ɓoye komai ba, ta yi musu bayani tana kuka har da shashsheka. Saudat ce ta zube a ƙasa. "Abba, ka cuce ni, dama kai ne ka lalata auren Janet. Gashi ni ma ka shafa min matsalar." Tana kuka tana faɗar maganganun. Lafa ta mami ce ta ce, "Haba Saudat, me kike faɗi haka? Ko baki ga halin da abbanku yake ciki ba ne?" "Mami, abin da nake ji a yanzu wallahi na fi Abba jin ƙuna, domin ya rusa min farin ciki na. Dama haka Jannat ta ji lokacin da Abba ya raba ta da Junaid. Wadan Allah Abba yana son mu ko kuwa? Anya shine mahaifinmu kuwa?" Wani wawan mari mami ta sakar mata za ta koma kai mata, Ummi ta hana ta, ta riƙe mata hannun. "Haba momin Jannat, bai kamata ki mare ta ba. Lallashi take buƙata." "Ummu Jannat, bar ni in mata dukan tsiya. Da surutun ta za mu ji ko da halin da muke ciki. Ashe Jannat ita mai dauriya ce da ta jure abin da abbanku ya mata. Ke kwata-kwata me ya abbanki ya miki da zaki riƙa faɗan duk abin da ya fito daga bakinki?" Abi ya ce, "Hajiya Fatima, ki yi haƙuri. Duk ku yi shiru, wannan maganar ba ta asibiti ba ce. Ke Saudat, kar na sake jin bakin ki a nan." Mikewa ce ta ce, "Ai dama na san babu wanda zai goyi bayana. Babu wanda ya san zafin da nake ji. Yanzu kuma dama kin fi son Jannat da ni. Na haka zan tafi, kuma wallahi Abba sai ya gaya min mahaifina domin shi mugu ne." Amir ne ya naushe ta a baki ya kifa mata mari. Nan take bakin ya fashe yana zubar jini. Lafiya wurin ta ta shiga rusa kuka mai ƙarfi ta fice da gudu. Su Rahama, Junaid, Bashir suka bi bayanta, ko da suka je ta fice a asibitin, ta tari Nafef ya wuce da ita a guje. Dafe kai Junaid ya ce, "Ya Allah ka kawo sassauci a wannan lamarin." Bashir ya amsa mai da amin. Ko da suka koma, Abi ya umarci su Momi da su tafi gida, shi zai kwana da Abba tare da su Amir. Ba musu duk suka tafi, Bashir ya kai su Ummi gida. Amir shi ma ya kai su Mami gida. Saudat gida ta koma ta kulle kanta a ɗaki tana kuka mai tsuma zuciya. Bayan su Momi sun isa gida, Momi ta isa ɗakin Saudat don tana jiyo kukanta. Tura ƙofar ta ta ji ta a rufe. Cikin ƙasa da murya ta shiga lallashinta. Ta zo ta buɗe ƙofar ta faɗa jikinta. Momi ta kama ta ja ta suka zauna a bakin gado. Ta ɗora kanta a bisa cinyar Momi. Momi ta shiga bata kalami masu sanyi tare da addu'a da take tofa mata, haka har baccin wuya ya ɗauke ta. Momi ta gyara mata kwanciya, ta kashe mata wutar, ta rufe ɗakin, ta wuce ɗakin ta. Momi sai da ta yi nafila raka'a biyu sannan ta samu sukuni a ranta. Ta sha maganin hawan jininta ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya gaba da ita. Washe gari Momi da sassafe ta sanya aka girka masu Amir breakfast ta wuce da shi asibiti. A yanzu ta ji dama-dama domin kanta ya rage mata ciwo. Tana shiga asibiti suka gaisa gaba ɗaya, har zuwa lokacin Abba bai farka ba. Amma dai an cire mishi oxygen ɗin, ya samu yana numfashi normal, sai ajiyar zuciya yake saki. Momi ta ce ma Abi, "Alhaji, ina ganin ku je a fara shirye-shiryen ɗaurin auren su Amir kafin lokaci ya ƙure, tunda ƙarfe 10:30 za a ɗaura." "Hajiya, ina ganin za a ɗan ɗaga bikin nan har sai Abba ya samu lafiya." "A'a Abban Rahama, ba za a yi haka ba, domin za mu shiga haƙƙin wasu. Ba zai yiwu saboda Saudat a ɗaga musu biki ba. Yanzu duk dangi sun haɗe, ni ina ganin a ɗaura ɗin. Kuma ni wallahi abin ya daina damuna, domin Allah ne ya nuna Abba in zai yi hankali sai ya yi.
In zai gyara lamarinsa, ya kamata ya gyara lamarinsa shi da 'ya'yansa. Ta ƙarasa magana tana goge hawaye. Jimabi ya yi, daga bisani ya ce, "To shikenan. Bari na je na samu Alhajin Kano, kakan su Jannat kenan. Na ji shawararsa, don na san ban san da faruwar wannan matsalar ba." Ƙwarai ban sani ba, suna ɓangaren su. Dan na hana Haruna ya tada su. To shikenan, bari na je ɗin mu fara shiri. Ya kalli su Amir ya ce, "Ko kuma in kun kammala karyawar ku je ku shirya, saboda za a ɗaura na Amir a nan unguwarmu, shi kuma Bashir a gidan Ummin Jannat za a ɗaura nashi. Don haka kar ku ɓata lokaci." Suka amsa da to, tare da risunar da kansu ƙasa. Da misalin ƙarfe 10:30 mutane sun gama cika unguwar. A nan aka ɗaura auren Amir da Rahama bisa sadaki 100,000. Haka kuma suka ɗunguma zuwa gidan Ummi, nan aka ɗaura auren Bashir da Amina, wato Amna, ƙarfe 11:15 bisa sadaki 100,000. An yi walima, an ci an sha, su Jalal sai kai komo suke yi. Suna sallamar baƙi. Sosai ake ta shagalin biki. Saudat na ɗaki a ƙunshe, ta rufe kanta. Da abin da ke faruwa tana ji. Lokacin da ta ji an ɗaura auren su Amir, kuka ta har da gunji. Zazzaɓi ne ya rufe ta, Momi ta zo ta buɗe mata. Ta shiga, a nan ta bata ti ta sha da ƙyar. Tana gama sha ta sha magani. Cikin kankanin lokaci bacci ya game da ita. Sai misalin ƙarfe 4 ta farka, ta shiga ta wanka. Momi ta ciro mata kayan fitar biki ta sanya, ta bata abinci ta ci, ta gabatar da sallah. Sai ta koma kwanciyarta a inda ta idar da sallah. Su Janna sun gudanar da shagalin biki cikin rashin kuzari. Duk idan ka gansu, fuskokinsu kunshe da damuwa. Jannat ta yi matuƙar damuwa da halin da abanta yake ciki. Addu'a take mishi akan Allah ya bashi lafiya. Haka suka yi ni cikin jimami. Ƙarfe 8:30 kowace amarya aka ɗauke ta aka sada ta da gidan mijinta. Su Jalal suka raka angwaye. Sai da suka fara kai Bashir da yake shine babba, sannan suka kai Amir. Masha Allah, angwaye sun tare a ɗakin su cikin sa'a. Da dukkan su sun tare cikin farin ciki. Duk da cewa suna cikin damuwa, amma sun angwance cike da farin ciki. A ɓangaren Zaid kuwa ya sauka lafiya, wanda har ya fita ya yi yawo a cikin garin da yake. Sun isa da yamma ne. Ya dawo yana kwance a bisa gado ya soma tariyo rayuwarsa. Hawaye ne ya saukan masa, sai dai ya ji babu daɗi. Yanzu ko a wani hali Saudat da abanta suke ciki oho. Ko an ɗaura auren su Amir? Anya ban shiga haƙƙinsu da yawa ba, anya ban kasance mai son kaina ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce, ai gyara ne kake son yi. Hakika an Jannat yana matuƙar son a gyara mishi lamarinsa, domin ya kasance mutum mai taurin kai. Ya kamata a yanzu ya gane kuskurensa, bai kamata ya banzatar da rayuwar Jannat ba. Sosai ya zurfafa a tunanin, daga bisani ya gyara kwanciyarsa ya addu'a bacci. Abba ya farka cikin dare, ya ji duk jikinsa ya yi mishi nauyi, ya kasa motsa hannunsa. Dama kuma gefen daman nashi kamar ba a jikinsa yake ba. Ya waiga sai ya ga Abi zaune a kan sallah yana gabatar da nafila. Hawaye ne ya sauka kuncin Abba. Ya mance rabon da ya yi sallar nafila ta dare. Nan take ya shiga tariyo abin da ya faru. Sosai nadama ta shige shi da na sani. A yanzu ya gane ya yi babban kuskure kuma ya kauce wa Allah. Dole Allah ba zai bar shi hankalin shi ya kwanta ba. Ai dama duk wanda ya bar Allah, to Allah zai bar shi. Sunan Jannat ya ambata a ransa ya ce, "Jannat, na cuce ki. Jannat, ni ne silar komai a gare ki, yanzu da wani ido zan kalle ki? Lalle lokaci yayi da zan nemi gafara Allah da gafarar ki. Lokaci yayi da zan tona abin da yake a rufe don kowa ya san waye ni. Tabbas zai abin da ka faɗa gaskiya ne, dan yanzu na tabbatar ni ban cika uba na gari ba." Sai ya fashe da kuka. Kukansa ne ya fargar da Abi, don haka a cikin nutsuwa ya sallame sallar. Ya miƙe ya zauna a kujerar da ke kallon Abba. Cike da farin ciki ya ce, "Alhamdulillahi. Alhaji, ka farka, bari na kira likita." Bai jira me zai ce ba ya fita, tare da likita suka shigo, ya duba shi. Ya ɗan rubuce-rubuce ya fice. Nurse ce suka shigo da kayan aiki, nan take suka yi mishi allurai nan sannan suka sanya mishi drip. Bayan minti 3 bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Abi ya samu likita a ofis ɗinsa ya ce, "Likita, me yake damun Alhaji ne?" Likita ya cire gilas ɗinsa ya ce, "Sanadin faduwar da Alhaji ya samu matsalar shanyewar ɓarin jiki. Sai dai bai yi yawa ba, kafa da hannu ne ya riƙe masa jininsa. Saboda jinin shi ya yi mugun hawa a lokaci ɗaya, ya shiga cikin shock.
Faduwar kuma da ya shine ya haifar da shanyewar ɓarin jikinsa. Amma insha Allahu a hankali komai zai koma daidai. Sai dai ku kula da ɓacin ransa, abincinsa kar a riƙa sanya gishiri, kar kuma a cika magi, sannan ana kula da shan maganin shi bisa kan ƙa'ida. Abi ya jinjina lamarin, jiki a sanye ya fito daga ɗakin. Likita ya shiga jerowa Abba da samun lafiya. Washe gari da safe Abba ya farka, sai sunan Jannat kawai yake ambata da roƙon a kira mishi ita. Ɗakin cike da mutane, Momi ma ta zo, banda kuka babu abin da take yi. Ta rasa abin da ke mata daɗi. Shin murna za ta yi akan Abba ya sauko daga fushin da ya yi da Jannat, ko kuma baƙin ciki za ta yi akan mijinta da ya nakasa? Duk yanda su Ummi suka yi akan Jannat ta je duba Abba, ta ƙi yarda, da sun fara magana za ta fara kuka. Hakan ya sa dole suka rabu da ita. Jalal da ya Ummi ta matsa masa sai da ya je ya gaida Abban. Satin Abba 2 a asibiti aka sallame shi. Gida aka kai shi don ya ƙarasa jinya. Likita zai riƙa zuwa yana duba shi har ya samu lafiya. Dole Momi ta ajiye aikinta ta zauna jinyar mijinta. Saudat yanzu ta saduda domin ita ake zuwa a ɗauko Abban. Ta zama shiru-shiru, abu kaɗan sai ya sa ta kuka. Na haka ya sa su Momi ke lallaɓa ta. Ta ci gaba da zuwa aikinta saboda zaman gidan baya mata daɗi. Wata ran ma gidan Ummi take kwana. Dadin sa Afra ya dawo. Lawal ya same shi a falon sa ya gaishe, sannan ya zauna ya bashi labarin duk abin da zai aikata. Sosai abin ya so samu Daɗi rai, cike da damuwa ya ƙudurta ransa sai ya gyara auren, dan ba zai mai da shi mutumin banza ba. Bayan kwana 2 ya shirya, Lawal ya kai shi gidansa Abba. Ya mishi a jiki, sannan ya nemi son tattaunawa da shi. Da haka Momi ta kira Mami akan ta yi wa Abi magana. Abi ya zo ba bata lokaci, Abi ya zo suka gaisa, nan ne Daɗi yake shaida musu shine mahaifin Zaid. Ya kuma ba su haƙuri akan abin da Zaid ɗin ya musu, sannan ya ɗora da cewa wallahi ni bana ƙasar, ban san ya aikata wannan ɗanyen aiki ba. Dan Allah ku yafe mushi, in kuma ba damuwa ina so a ɗaura aurensa da yarinyar. Ni zan tsaya akan komai, amma ina so a ɓoye zancen sai in ya dawo mu fitar da maganar. Ita ma yarinya a rufe mata kar ta sani. Abi ya ji daɗin hakan, ya kalli Abba ya ce, Alhaji, me ka gani akan wannan magana? Murmushi Abba ya, ai Sauda da ‘yarka ce, za ka iya yanke duk hukuncin da ya dace. Nan take Abi ya ce, to Alhaji Nura, mun ji bayaninka kuma mun amince. Dama duk suna son junansu, kawai shi Zaid ya yi wannan abu bisa wani dalilin sa ne, wanda hakan ma gyara ya kawo mana. Mun gode da ka neme mu don sulwa, hakan ya nuna tabbas Zaid ya fito daga gidan mutunci. Dadi ya ji daɗi maganarsa, suka ci gaba da tattaunawa. Suka ci abincin rana tare, sun zama tamkar dama sun saba da juna. Hakan ya yi wa Abba daɗi, irin sauƙin kan Daɗi. A da sanin da suka yi masa na babban mutum da jin sunansa babu tsammanin hakan a tare da su, sun zata ba mai sauƙin hali ba ne. Sun yanke ranar Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren a masallacin Juma'a. Kamar yadda suka faɗa haka abin ya kasance, a ranar Juma'a aka ɗaura auren Zaid da Saudat bisa sadaki 100,000, wanda su Amir, Jalal, Bashir, Junaid sun san da maganar auren kuma da su aka ɗaura. Sai kuma su Momi da su Abba suka yi musu bayanin komai, sai dai an ɓoye maganar ga yaran su mata, duk ban sani ba. Ita dai Jannat Jalal ya gaya mata domin ba zai iya ɓoye mata komai ba, kasantuwar babu sirri a tsakaninsu. Su Jannat sun tare a sabon gidansu, wanda su Mami suka je suka shirya mata komai tare da kayan akwatinta. Sun buɗe sabon shafin soyayya cike da so da ƙauna. Bayan sallar isha'i Jalal ya shigo cikin gidan, ya fakin da motarsa, ya fito ya doshi ƙofar falo. Ya shiga da sallama tare da tura ƙofar da yake kafin ta zauna ta buɗe, da yake kafin ta zauna ta buɗe ƙofar. Jalal mutuwar tsaye yana kallon ta, ita kuma ta sakar mishi lallausar murmushi da ya mishi fari da ido. Saboda yanda ya ga ta yi shigar ƙananan kaya ta yi mishi kyau sosai. Bai taɓa tsammanin matarsa ta waye irin haka ba. Cikin yanga ta miƙe ta isa gare shi da taku mai kashe zuciya. Ta je ta riƙo hannun shi tana kashe mishi ido. Shi ko ya saki baki ga lala yana kallon ta saboda yanda ta yi mishi kyau ya rasa da yanda zai misalta. Nan ta je ta zaunar da shi a kujera, ta kawo mishi ruwa mai sanyi a baki ta bashi. Shi dai sai binta yake da kallo. Iskar bakinta ta hura mishi ta ce, ya haka ne ya Jalal, ko na canja maka ne? Murmushi ya kamo hannunta ya ce, kin ga yadda kika canja ko wajen nan? Dama kin iya irin wannan shigar mai kyau amma ba kiya yi mini.
Murmushi kawai ta yi mishi, ta kawo mishi abinci suka ci, daga nan suka shiga nuna wa junan soyayya. Tun daga wannan ranar suka buɗe sabon shafi na soyayya, kowace rana da irin salon da Jannat ke nuna wa Jalal. Tun yana mamaki har ya daina. Zama da masoyi daɗi in an dace. Abin da yake faɗa kenan a cikin zuciyar shi in Jannat ta yi mishi wani abu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.